Kanta muna cikin suratul Fath. Mun karanta jiya Ubangiji ta'ala ya ce da manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka nasran aziza. Kuma mun ambaci abin da ya faru a sulhul Hudaybiyya, tare da cewa ga irin abin da kafirai suka sharɗanta wa annabi, ga kuma irin yadda annabi ya haƙurin karɓa sallallahu alaihi wa sallam, ga irin yadda sahabbai da suka hau kujerar naki amma daga baya suka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma irin sakamako da aka samu mai kyau a to a abin da na faɗa a jiya, na bayyana cewa wannan sulhu ya tabbata cikin Sahih Bukhari, ya tabbata cikin Muslim. Wato shi sulhun yana da bangarori daban-daban. Farkon kissar akwai inda yake Bukhari ya ruwaito, amma akwai inda kuma Imam Bukhari bai ruwaito ba daga cikin kissar. Imam Nasa'i ya ruwaito cikin sunan ɗinsa, ko Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar, ko kuma cikin Asiratun Nabawiyya na Ibn Hisham, dukkanin su da ruwayoyi ne inganta. An fahimta ko? Amma filla fillan kissar Bukhari wani ɓangare ya ruwaito, bai ruwaito sauran bangarori ba, amma dai dukkanin su sun inganta ta hanyar ruwayoyi. Dukkan wanda ya bi ka'idar tabbatuwar ruwaya zai tabbatar duka sun inganta. To sai Allah ya ce a cikin aya ta 4, huwa allazi anzala sakinata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم، وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Allah ce huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Shi Allah shine wanda ya saukar da as-sakina, bi ma'ana at-tuma'anina, natsuwa da kwanciyar hankali, fi qulubil mu'minin, a cikin zukatan mummunai. Suka amince da abin da manzon Allah ya zartas na hukunci, suka karɓi sulhun da annabi ya karɓa, ko da yake a karan farko da waɗansu sun nuna ba su ji daɗin abin ba, amma daga ƙarshe suka natsu suka yarda. Liyazdadu imanan ma imanihim, dan su ƙara imani ɗoriya akan imaninsu na da. Walillahi junudu samawati wal ard. Ubangiji ta'ala shi ke da rundunonin sama, shi ke da rundunoni na ƙasa. Rundunonin sama na mala'iku a hannun Allah suke, haka rundunar ƙasa suke na dukkan dangin halitta, duk a hannun Allah suke. Wa kana Allahu aliman hakima. Ubangiji ta'ala ya kasance aliman, wato ainihin masani cikin al'amuransa, sannan kuma hakiman, mai hikima cikin dukkanin al'amuransa. Ma'ana da Ubangiji ta'ala ya ga damar taimakon annabi sallallahu alaihi wa sallam, da sai umarci mala'iku sai su sauka daga sama, irin yadda suka sauka a lokacin yaƙin Badar, suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To da sai su sauka a wannan lokacin ma na Hudaybiya a shiga Makkan ƙarfi da yaji, don Allah shike da rundunar sama, shike da rundunar ƙasa. Shine walillahi junudus samawati. Rundunar sama malamai na fassara ta da mala'iku, rundunar ƙasa kuma iska da Allah ke aikowa, irin yadda ya aiko da iska lokacin da aka yi ghazwatul Khandaq ko Ahzab, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah aiko da iska ta tallafa annabi da sahabbai wajen yaki. Wa kana Allahu aliman hakima. Li yudkhila almu'minina wal mu'minat. Kuma Ubangiji ta'ala ya yi haka domin ya shigar da mummunai maza da mummunai mata. Wannan li yudkhila ɗin nan, lam ɗin nan na lamu ta'lil, da me yake da ta'alluki? Suka ce yana da ta'alluki ne da fi'ilin anzala sakinata. Allah ya saukar da nutsuwa cikin zukatan mummunai, li yudkhila almu'minina wal mu'minat, dan ya shigar da mummunai mazan su da matan su jannatin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, babu tsufa babu mutuwa.
Wa yukaffira anhum sayyi'atihim, kuma domin Allah ya kankare zunubansu in suka amince da hukuncin da manzon Allah ya zartar musu, sai wannan ya sa a yafe musu kurakuran da suka yi a baya. Wa kana zalika inda Allah fawzan azima, hakan ya kasance rabo ne mai girma a wajen Allah da ya rabautar da annabi da sahabbai da shi.